Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Asim, bayan neman matan banzan da kake a har ƙwaya kana watsawa ba mu sani ba, Umma ta furta cike da takaici. Umma, ku yafe min, ba dan ni ba, amma Allah bana shan komai. Kuma wancan rayuwar ma da ne kaddara ce, na tuba da jimawa. Burina shine da ku taya da addu'a, domin na san addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa banza. Insha Allah za mu taya ka, Muhammad Asim, Allah ya mana jagora ya kuma yafe mana kurakuranmu. Abba ya faɗa hakan yana mai tashin sa tsaye. Faɗawa jikin Abban ya hawayen daɗi na zubo masa. Firgicin da yake ciki sai ya kauce, farin ciki ya maye gurbinsa. Umma, ke ma kin yafe min? Yace cikin salon shagwaɓa. Dama ban riƙe ka ba, yaron ammansa. Ta amsa mai cikin kau da kai gefe. Da sauri ya saki Abba ya nufo ta zai rungume ta, ɗaga masa hannu tana jifarsa da harara. Dariya ya sake yana kallon Abba, shi ma dariya ya tare da barin wurin. Yana mai cewa Dija ba za a taɓa canjawa ba. Kunya ce irin ta Fulani, jininta ne haka. Murmushi Asime ya zauna a gabanta, ta ce, me ka yi wa mamana ta gudu? Cikin rawar baki ya ce, Allah Umma, ban mata komai ba. Ko ta ce na yi miki wani abu ne? Kai ni fa ban ganta ba, domin bata zo ba, ko dai wajen amman ku ta je. Bai tsaya jin ƙarshen maganar umman ba ya fice da sauri, girgiza kai ta furta, aure mai canza mutum, Allah ƙara haɗa mana kan ‘ya'yanmu tare da sauran ‘ya'yan musulmi. Amina haɗawa Abulan ta ji shigowar Asim yana kiran sunan Amira. Mamaki ne ya kama ta, fitowa ce tana cewa, lafiya kake ko yaro na? Amina, Amira ta. Ina mama na kuma? Wannan wace irin tambaya ce, yaro na? Ami, ban ganta ba, ta gudu ko kuma wani ya zo ya sace min ita. Kuma wallahi ina son ta, ina son ta sosai, Amina. Ya zube saman kushin, hawaye na zubo masa wanda shi kanshi bai san sanda hawayen yake zubo masa ba. Ya san dai zuciyarsa ta yi rauni, ba za ta iya jure rashin ta ba. Subhanallahi, ina mai gadin naka da har aka ɗauke ta baka sani ba? Tsam yayi sai kuma ya miƙe zai fice. Ami ta saurin kamo hannunsa. Ami, mantawa ne ban tambayi Baba Abu ba sam, duk hankali na yayo nan. Ina ganin kamar nan ta yau. Haka ya ta bulayin duba ta tare da kiran sunanta, amma tana jin sa take amsa mishi. Shi kuma ya sha'afa sam bai kawo ya duba room ɗin da ke cikin falon ƙasa ba. Ci gaba da duba ko ina ya a gidan, still bai ganta ba. Sai da bara kiran wayarta ya zo masa, amma sai ya ji ringin ɗin a ɗakin ta. Kawai sai ga Asim zube saman gwiwoyinsa. Ya saki kuka yana mai buga goshinsa jikin kushin. Faɗi yake, wallahi ina son ki Jawairiya, so mai tarin yawa. Me yasa zaki min haka, ina kika shiga ne matata? Jin gunjin kukansa yasa ta miƙe, jikinta ya ɗauki rawa domin ita tsoro lamarin ya bata. Jin ƙato na kuka sai ita ma ta fashe da kukan. A tunaninta a cikin iyayensu ne wani ya rasu. Salatin da Ami ta sanya cikin tafa hannayenta ne ya ƙara ruɗa Amira. Cikin sanda ta buɗe ƙofar. Ami ta hango Asim sunkuya gabanta, magana take masa cikin ɗaga murya. Wannan ai shashanci ne da wulaƙanta kai kake sanyi. Mace? Akan mace kake irin wannan abun kunyar? Ka bani kunya wallahi yaro na. Gani nake tamkar canja min kai aka yi. Jarumin maza mai nuna jajircewa akan lamura, amma wayo sai gashi ya zauna yana kuka, kuka kuma mai sauti akan mace. Kai tir da wannan lamarin naka kam. Ina mai umartar ka da ka tashi ka nuna min jarumtarka tun kafin saba maka. Maimakon amsa umarninta sai ma riko kafarta da yayi cikin cewa, Ammi, ba laifina ba ne, laifin zuciyata ce. Ba ta da jarumta in dai akan diyarki ce. Dan Allah ki taimaka min na ga diyarki, ba laifina ba ne. Ita ce take tsayawa har na bi ta ta ƙarfi. Da sauri Ammi ta ɗaga masa hannu domin yanzu ta gano bakin zaren. Please Ammi, ki yafe min, ban ƙetare umarninki ba. Kasa jurewa ne. Ya kuma cewa cikin zubar da hawaye, kirjinsa sai zafi yake mushi. Dafa goshinta ta yi cike da takaici gami da kunyar zancensa. Juya masa baya ta yi, sharaf kuwa idanuwanta ya sauka kan Amira. Kallon tsafta mata take ta gano hakikanin zancen Asim. Takawa ta so mai don zuwa inda take tsaye, sai lokacin Asim ya farga da Amira. Ai kafin Ammi ta isa shi ya kai, ya jira kuma bai kai mata runguma ta hanzarin kaucewa. Faruwar hakan ya ko tafi a bazata.
Gum sautin buguwar goshinsa ya ba da kenan. Yayo baya da da wurin jiri na ɗibarsa. Ami ta saurin tallafe sa tana sakarwa Amira wani kallo da ya hautsina mata 'ya'yan hanji. Saman kushin ta kwantar da shi yana mai jin tamkar ɓarin kansa na hagu zai fice daga jikinsa. Cikin lokaci kalilan Ami ta bashi dukkan taimakon da ya dace. Ganin bacci na son ɗaukar sa sai ta kuma kama shi zuwa sama har cikin bedroom ɗinsa ta kai shi ya hau sama. Ya hau saman gadon yana mai cewa, "Na gode Amina, dan Allah kada ki yi mata komai, tsautsayi ne, bata san zan bige ba." To na ji Mr. Love, yanzu da ka yi baccinka, an jima zan ba Abdul magani ya kama saboda zugin, dan na san kafin ka tashi barci kumburin zai sauka. To Ami, daga haka ya kulle idanuwansa. Fitowa Ami ce tana mamakin sauyin lamarin. Inda ta ba Amira nan ta dawo ta same ta. Kallon ta kawai ta tsaya yi tana ayyana taurin kai irin na maman nata. Ami, ni na san tun da jimawa kin daina so na, yaron ki kawai kike so da ƙauna. Korafin ta ya dawo da Ami tunanin da ta faɗa. Mama na, ki ji tsoron Allah wallahi. Ina tausayin ranar da haƙƙin yaron nan zai kama ki. Ami, me na yi masa? Dan kawai ya kira ni ban amsa ba sai ya zama laifi? Laifi babba ma. Laifi babba ma kuwa mama na, saboda tun daga ranar da aka ɗaura miki aure da shi ya wani babban matsayi da ya fi miki mu iyayenki da duk wani mahaluki da aka halitta. Kin ga kenan dole ne in ya kira ki da ki amsa masa cikin gaggawa in har kina son samun gidan aljanna. Shiru ta tana matsa kwalla don ita bata ga wani laifin da ta yi masa ba da har za a sanya ta a gaba ana mata wa'azi. Ki duba ki gani mama na, rashin amsawar naki abin da ya haifar masa da tashin hankali wanda ya soma zargin kin gudu ne ko an zo an sace ki. Kin sa shi zubar da hawaye. Wallahi in har baki roke shi gafara ba sai kin haɗu da azabar Allah kan alhakinsa da kika ɗauka. Ammi, ai shi san da ya sanya ni kukan bai yi tunanin cutar da ni yake yi ba lokacin. Dan haka ni ma ramawa ne, kuma wallahi in har bai fita hanya ta ba yanzu ya fara zubar da hawaye. Amira, ashe baki da kunya ban sani ba, a gabana kike faɗa wa mijinki na aure irin waɗannan kalaman cikin rashin ɗa'a tamkar wacce ba ta da tarbiyya? To ki yi da abin da kike ga dama. Ba mai hana ki, in kin so kanki yanzu ki tafi ki daba masa wuka gaba ɗaya ya mutu. Cikin tsoron kalaman Ammi ta fashe da kuka ta nufo Amin za ta faɗa jikinta. Ta saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, "A kul, a kul kika taɓa ni, tunda kin zama mai alkawari ki saba. Kin ga zama da ke ma haramun ne yanzu." Ammi ta furta cikin ƙaraji kuma cikin gunjin kuka. Cikin ɗingishi ta matso zuwa gaban Ammi ta sunkuya a hankali ta sauke hannayenta saman kafafuwan Ammi ta ce, "Na bari Amina, wallahi na bar sake ɓata miki rai in dai akan auren nan ne. Zan yi biyayya, na ɗauki ƙaddara. Dan Allah Amina kada ki yi fushi da mamanki." Masha Allah, Allah ya jagora ya baku zuri'a ɗaya ba tare da daɗin haƙuri da juna. Ammi ta furta hakan cikin murmushi domin dama barazana take yi mata dan ta bata tsoro. Motsa lips ɗin nata a hankali ta ce, "Amin." Murmushi Ami ta kamo ta da zaunar a gefenta ta kasa da murya. Mama na, na tabbata wata rana sai kin yi alfahari da auren nan. Sannan ki gode wa Allah da ya baki miji mai son ki da ƙauna ta hakika. Roƙona shine dan girman Allah ki bashi girman sa na mijinki. Ko me yake so ki yi masa ba tare da ƙorafi ba. Dan Allah kadda ya san ladanki. Kin ga da yanda muke zaune da iyayenki cikin girmamawa da ganin mutuncin juna. To dan Allah ba da ni ba ki yi koyi da hakan, kin ji? Gyara kai ta alamar amsawa. Haka Ami ta je mata nasiha irin yadda zamantakewa aure take tare da sanar da ita ladan da duk mace mai biyayya aure take samu tun a duniya. In kuma ta je lahira Allah ya mata kyauta aljanna mai girma. Sosai Amira nasihohin suka shige ta amma haushin Asim ya ƙi gogewa a ranta. Gulma ajali, kina son yaro na kina wani salo. Ami ta ce hakan cikin raha. Allah ni ba na son shi, ta furta hakan cikin shagwaɓa. Mama na, ji tsoron Allah dai. Ba kya son shi amma kike kishin sa? Wayyo Amina, ki daina faɗa da ƙarfi kada ya ji ya raina mun kilas. Dariya Ami ta sanya tana nuna ta da yatsa. Mama na, kin da yarda kenan kina kishin yaro na. No Ami, ni fa zuciyata ta gama son wani balle har ta ɗebo min wani kishin sa. Tana magana ne cikin yamutsa fuska. Rankwashi Ami ta sakar mata haka ta dafe kan cikin tura baki ta ce, Amina da zafi fa. Sorry diyar umma.
Murmusa ce tana mai kwanciya jikin Ammi. Ta takure jikinta tamkar mai jin sanyi. Baki da lafiya ne mama na? Yi Ammi, tunda na tashi nake jin zazzaɓi amma na sha magani. Oke sannu, Ammi ta ce tana mai taɓa goshinta. Yauwa na ma warke a yau, ki daina taɓa mun goshin. Gudu yanzu tashi ki hau sama da gudu ki dawo na gani. Da hanzari ta tayi zaune idanuwa waje take duban Ammi. Waya tashi ki hau na ce. Ammi wallahi ba zan iya ba saboda na ji ciwo a duka ƙafafuwan na. Cikin maraicewa take magana. Tashi hakan nan ki hau, akwai abin da nake son gani wa idona. Ammi ba zan iya gudu ba. I ko ma yaya ne. Ganin Ammi ta matsa mata yasa ta yi ta soma taka a cikin nutsuwa. Sai da duk yadda ta so sai ta tafiyar ta ta kasawa ta yi. Sai ɗin gishi take yi kaɗan kaɗan har ta haye sama. Kallon da Ammi ke mata ne bayan ta gama hawa sama ya bata kunya, ta yi saurin juyawa ba tare da shigewa ɗakin nata ba. Murmushi Ammi ta tare da bin bayanta tana mai alfahari da ɗiyar tata. Kwanta in duba ki, Ammi ta ce da ita sanda ta shiga ɗakin. Kau da fuska ta cike da kunya ba tare da gardama ba ta kwanta tana mai tura fuskar ta ta ƙarƙashin fulo. Dariya Ammi ke mata ƙasa-ƙasa ba tare da ta sani ba. Tashi abinki mamana, na kammala, Allah dai ya muku albarka. Kifewa ta rubuta ciki ba tare da ta amsa ba. Zama Ammi ta gefenta ta jiyo da ita. Mama na, ashe kina da kunya haka, ban taɓa lura ba. Tura baki tai tana kare fuskarta. Kunnen ta Ammi ta ja cike da jin daɗi ta ce, "My boy." Ya cikin hanzari Amira ta rufe wa Ammi baki ta hana ta ƙarasa zancen, tana mai ɓoye fuskarta a jikin Ammin. Shafo kanta Ammi ce tana mai yaba wa kunyar tata, lamarin da Ammin bata yi zaton samun ta a gare ta ba. Mu je ban ɗaki ki ga yadda za ki gyara kanki, za ki ji daɗin jikinki. Tashi ce ta nufi toilet, Ammi ta rufa mata baya. Ammi sai da ta tabbatar da Amira ta shiga kicin don haɗa dinner sannan ta koma wurin Asim. Ta samu har lokacin yana barci. Shafa fuskar sa sai ta fito ta sauko ƙasa cikin sanda ta fice. Jin tashin motar ta Amira kawai ta tsinkayo. Jin tashin motar ta kawai Amira ta yi, aiko ta nufo ƙasa da sauri ko kafin ta fito tuna Ammi ta fice. Tamkar za ta fasa ihu ta juya ta ci gaba da aikinta. Tana dab da kammala girkin ta jiyo sallamar ya Abdul a falon ƙasa. Tana fitowa shi ma Asim na fitowa. Kallon kallo suka yi, ta saki dariya idanuwanta kan goshinsa. Shafo wurin yayi ya murmusa ba tare da ya ce da ita komai ba, ya wuce zuwa wurin Abdul. Tabe baki ta dan bata so ganin hakan ba. Maimakon ya ji haushin dariyar da ta masa, amma sai ya kama murmushi. Tsaki ta tare da komawa bakin aikinta. Ta ma fasa sauka su gaisa da Abdul ɗin. Sakon magani Abdul ya kawo masa wanda Ammi ta bashi. Tare suka hayo saman, Abdul ya zauna a falon yayin da Asim ya wuce ɗakin nasa don watsa ruwa da kuma rama sallolin da suka kubce masa. Ko da ya fito tare da Abdul ya same ta suna hira yana shan farfesun ganda don mutuminsa ne. Zama Asim ya yi a gefenta. Za ta tashi ya ɗora hannunsa saman cinyarta. Ya ɗan yi sama da hannun ya muntsile ta koma ta zauna ba shiri tana hararsa ta gefen ido. Ɗan Yarabawa ya dai abun ba ko ta yi ne? Goge bakin sa da tishu sannan ya amsa. Ai yaya kafi kowa sanin waye Abdul Alim. Akan san ganda musamman irin wannan wacce aka kawo min ɗin. Dariyar da bata shirya yi ba Amira ta yi yayin da Asim murmusawa yana mai kallonta. Ture hannunsa ta yi domin jin wani abu da ya tsirga mata har cikin ɓargonta saboda ajiye hannun da ya a saman cinyarta. Zamewa ya sauke kansa saman kafaɗarta yana ci gaba da hirarsa. Yana ci gaba da hirarsa da Abdul hankali kwance. Duk yadda Amira ta so tashi a wurin, Asim ya biya kan ne ta ta hanyar sakar mata nauyinsa. Ita duk kunyar Abdul take ji, amma shi kan ko a jikinsa, abinda ma ya lura kamar da gayya yake yi mata haka. Hannunsa ta riƙe cikin rintsa idanu ta ƙasa da voice ta ce, "Kaga malam, bana son wulakanci, ka rabu da yin na tashi dan akwai abin da nake son yi, ba wai zaman banza na zo yi ba." Bai kula ta ba sai haushi ya kuma kama ta, gashi ba ta son yin abin da Abdul zai gani balle ya kai wa Ammi rahoton da za ta yi fushi da ita. Dab da za a soma kiran sallah Abdul ya musu sallama. Asim ne ya rako sa zuwa kamfan, nan ma sai da suka tattauna wasu batu da ya shafe su. A ƙarshe Abdul ya shiga motarsa ya fice yana yi wa Asim dariya shaƙe.
Shakiyancin da ya masa, inda ya dube sa ya ce, "Yaya mai kullutun love." Murmushi Asim ya yi cikin girgiza kai, ya ɗaga idanuwa sama yana kallon sararin samaniya, wani nishaɗi na ratsa shi. Ko da ya koma zaune ya same ta kan dining tana amsa waya, da alama da Ammi take wayar, dan ya jiyo tana cewa, "Ammi na ce na bari fa." Ƙarasowa ya zauna kusa da ita. Ya kama tafin hannunta yana yi mata tafiyar tsutsa. Cikin sarƙewa ta yi saurin yin sallama da Ammi, ta ajiye wayar tare da ture shi gefe, ta miƙe tana watsa masa harara. "Mamira, mijin kike turewa haka?" Ya ce cikin fuskar tausayi. Harara ta watsa masa ba tare ta ce ƙala ba, ta juya cikin tafiyar ta mai yanayi da takama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.